Yarima Aliyu, babi na 9.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda har ta amince, ba na so in koma Abuja ba a daura auren ba, ka san mata shedanu ne. Yanzu in suka sako ta gaba tsaf za su sa ta sauya ra'ayi, wanda ba na son hakan ta faru. Don haka a daura auren yanzu, in ya so daga baya ta tare, cewar IG yana murmushi. Jikin mai martaba har rawa yake yi, kiɗime ya ma rasa da wani baki zai wa IG godiya. Kawai sai ya rungume shi ya sa kuka. Dan a duniya ba abin da yake so sama da Haidar, shi yasa damuwar shi ta dame shi. Diana jin maganar ɗaurin aurensa da suke yi sosai jikinta yi sanyi, don haka ficewa ta yi daga inda suke. Maimakon ta je ɓangaren Hajiya Umma, sai ta yi wucewar ta sashen Hajiya Mami, wacce sosai ta yi murna da ganin Diana. Jajin abin da ya samu Haidar ɗin Diana ta yi mata, gami da addu'ar samun sauƙi a gare shi. Sannan suka shiga hirar duniya. Cikin abin da bai wuce awa guda ba aka tara mutane a falon, masu ruwa da tsaki da sha'anin mulki garin suka shaida ɗaurin auren Diana da Haidar. Bayan kammala ɗaurin auren, jama'ar fada sai godiya suke wa IG bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. Shi ko IG, furcin Maryam na cewa sai ta faɗa wa Inna shi ya tsorata shi, don ya san Inna farin sani tsaf za ta tsine masa in ya ce sai an yi dole. Sai sa ya sa aka ɗaura auren kan ta samu labari. Hajiya Maryam ko gyara tsayuwar ta yi kafin ta shiga sashen 'yar uwarta, gudun kar ta gano damuwarta. Ko da ta shiga bata jima ba IG ya ce ta fito su tafi. Ko da ta fito, tare ta gan shi da Diyanar da kuma mai martaba, sai jami'an tsaro da ke take masa baya. Haka suka yi sallama, sarki na ta godiya. Fadawa na maimaitawa. A haka suka shiga mota aka ja suka bar gidan. Ko a hanya Maryam cika take tana batsewa. Ba Diyanar ba, ba aiki ba, dukan su haushin su take ji. Tabto in ta san an ɗaura auren ya kenan. Sun isa Abuja lafiya. Sai dai har lokacin Maryam bata sakar wa kowa cikin sa fuska ba. Ranta a matuƙar ɓace yake, kowa ɗakin shi ya wuce domin yayi wanka ya huta. Diana tunda ta shiga ɗakin ta kasa zaune ta kasa tsaye. Anya ban yi kuskure ba kuwa? Ta ya zamantakewar aure za ta yi tsakanina da Haidar? Shin ni ma yana son nawa ko kuwa? In ya samu sauƙi ba zai juya min baya ba kuwa? Wannan su ne tarin tambayoyin da ke ran Diana wanda ta rasa amsar su. Ya Allah, ban zaɓi Haidar da wata manufa ba. Na zaɓe shi ne da irin son da nake masa. Allah, na san akwai tarin ƙalubale a tattare da hakan. Allah, ka bani ikon jurewa, ka bani haƙuri a duk halin da yanayin da zan tsinci kaina, ka bani ikon gyara shimfiɗar aure na. Cewar Diana lokacin da ta ɗaga hannu tana roƙon Allah tana kuka. Aji yana gama kintsawa ɗakin Maryam ya nufa. Zaune ya same ta tayi tagumi tana tunani. Zama ya kusa da ita, sannan ya zame mata hannun daga tagumin da ta yi. Dagowa ta yi tana kallon shi a raunane. In wani ne ya ce min Maryama ta za ta aikata abin da ta aikata yau, zan jefa shi a sel har in manta da shi saboda ƙaryar da ya yi wa matata, farin ciki na, mai son duk abin da nake so. Cewar Aiji ya ƙure ta da ido. Jikinta ne ya sanyi, ta kwantar da kanta a kafaɗar shi tana share hawaye. Maryam, a har kullum ina so ki dinga yi wa rayuwa kallon in ke ce babu wata kaddara da ba za ta iya samun ki ba kowanne naki. Ki kaddara Aliyu ne Diyanar, ya zaki ji lokacin da ta rasa mai santa a halin larura da take ciki? Mu dinga yi wa kanmu adalci. Mai martaba amini na ne, ke ma kin san hakan. Ba zai yi in gan shi cikin damuwar da nake da maganin ta in kasa bashi ba, tunda shi ma in ni ne zai man fin hakan. Abban Diyana, ba wai na kyamaci Haidar ba ne ba da wata manufa ba. Diana yarinya ce, ba abin da ta sani a fannin auratayya. Ita matsalar da aka ce tana damun shi, ta Diana za ta iya kawar mashi da ita? Bacin ka san Diyanar ma budurwa ce ba bazawara ba, me Diana ta sani a rayuwar fi sabilillahi Alhaji? Ta ya za ta rayu da mutumin da ita za ta yi masa komai? Ta karasa maganar cikin kuka. Allah da ya hukunta su zama mata da miji shi zai shige mata gaba. Ki bar shi ikon shi, dan ban baro garin Kano ba sai nan tabbatar da aure ya ɗauri tsakanin Diana da Haidar. Dan haka ki masa kyakkyawan fata, cewar Aiji cikin dakewa. Wani sabon kukan Maryam ta tushe da shi, shi abin ma dariya ya soma bashi, dan lamarin na Maryam daban dariya. Allah ko ki mun shiru ko in miki bidiyo in dora ki a status, haka sai ka ce yarinya, cewar Aiji yana dariya. Duka Maryam ta kai masa ƙirji tana faɗin, ai dole ka ce haka mana tunda ka kai makawaro, dole ka ce zaka min bidiyo. Rungume ta yi yana dariya cikin salon mantar da ɓacin rai da damuwa. Ya zura harshen shi cikin bakinta ya fara aika mata sako irin na manyan tsofaffin hannu. Ba ƙara jin ɗuriyarsu ba sai washe gari da safe. Maryam ta rako shi zai tafi ofis cikin ado na alfarma, sai murmushi take. Ya manne ta a gefen kafaɗar shi, ba alamun fushi ko ɓacin rai a tattare da ita. A haɓa shi dama kulki ayyukan sana da yawa, ciki har da cire damuwa da ciwon kai. Har mota ta raka shi, har ta juya za ta tafi ya riƙo hannunta yana murmushi ce, an haƙura da ko don bana son fushin nan irin na jiya. So nake in na dawo yau In baki tsarabar sabuwar Diyana tunda wannan takin ta ya aure. Ya karasa maganar yana sumbatar hannunta da ya sha jan lalle. Dariya ta ce, rufa min asiri, ni da zan mika ya ɗakin miji shikenan kuma sai a je ni da ciki, ya ta da ciki, wannan abun kunyar har ina. Tana kaiwa nan ta ƙwace hannunta ta yi cikin gida tana masa bai. Murmushi yayi shi ma ya mata. Haka kawai yake jin natsuwa a duk sanda ya ga Maryam na nishaɗi. A cikin gidan ko tana shiga ɗakin Diyana ta nufa wacce ke kwance a gado tana bacci. Amaryar gidan namu har yanzu bata farka ba, a lalle zaki kula da angon naki, cewar Hajiya Maryam lokacin da take yaya bargon Diana. A kunyace Diana ta farka ta miƙe zaune tana rufe ido. Dariya Hajiya Maryam ta yi sannan ta janyo ta jikinta ta rungume ta tana faɗin, ‘'yata jaruma ce, na jima da sanin hakan, kuma tana da tausayi. Diana, ko abin da ya faru tsakaninki da Haidar a baya, na san san da yake masa nesa har kika kai ti ɗin, kuma wannan so har yanzu bai bar zuciyarki ba, shine ya jagorance ki da amincewa da aurensa. Diana, ba zan hana ki abin da yake so ba in dai bai saba wa Allah ba. Ina miki fatan alkhairi a gidan aurenki. Allah ya kawo miki komai da sauƙi. Rungume ta Diana sai tana kuka tana faɗin, nagode momi, Allah ya bar min ke.
Mai martaba ne zaune da Hajiya Umma da Hajiya Mami da Jamila da Kamal da Aminu da Jabir da Musa waɗanda suka kasance 'ya'yansa manya ne da matansa. Cikin natsuwa ya fara magana ta yadda za su fahimce shi. Haidar na buƙatar addu'ar mu game da matsalar da ta afka masa, muna masa addu'ar Allah ya sa jinya ta zame masa alkhairi. Jiya na yanke shawarar aura masa aure don samun sauƙin wasu larurorin nasa. Dariyar su Kamal ce ta katse shi inda Hajiya Umma ta ce, ita kowace mai tsautsayin ta kabar ce ta amince da auren nakasashe. Sosai kalmomin Hajiya Umma suka so ran mahaifiyar Haidar da mai martaba. Daurewa har ya bata amsa da cewa, yar gidan Amini na IG Diyana, yarinyar kishiyar kanwarki da ta rasu, ita ce Haidar ya aura a jiya da yamma bayan sun zo diba shi ta yi na'am da Haidar ɗin, kuma cikin hukuncin Allah an ɗaura masa aure. Ya karasa maganar cikin ɗaura fuska. A zabar Jamila ta miƙe ta ce, Abba, Diyana fa ka ce? Ƙwarai Diyana fa, ya ba ta amsa. Aiko hannu ta ɗora a ka ta sa kuka tana faɗin, amma Diyana kin munafunce ni, wayyo na shiga aku, sai dai wallahi baki yi min hakan a banza ba, ta faɗi tana kuka. Hajiya Ummu a fusace ta kamo Jamila ta rungume sannan ta ce tana kallon mami, ke kin san ni ba kanwar lasa ba ce, kuma wallahi kun yi kaɗan ku munafurce ni a gidan nan da raina da lafiyata. Tana kaiwa nan ta bar falon fu kamar kububuwa, ‘'ya'yanta na mara mata baya.
Hajiya Mami cike da fara'a ta ce, ranka ya daɗe, wannan kyakkyawan albashir ai yafi gaban tukuici, sai dai addu'a. Yarinyar tana da kirki ga hankali, wallahi na ji daɗin wannan haɗi ba da wasa ba. Allah ya saka mata da alkhairi, tabbas kai uba ne ga Haidar. Ta karasa maganar hawa yana biyo idanuwanta na murna. Hajiya, godiya za mu yi wa Allah kuma mu gode wa iyayen yarinyar, cewar mai martaba. Hajiya Umma na barin falon lambar Hajiya Maryam ta nema a waya ta kira ta. Aiko tana ɗaga ta fara zazzaga mata masifa. In kika ni kika munafunta Maryam, har mijinki ya aura a wannan tsinannen aure da yarsa amma baki iya shaida min ba, to wallahi ki rubuta ki ijiye. Kejin ukuba kuka kawo ta, za ku san kun munafurce ni. Tana kaiwa nan ta kashe wayar ba tare da ta jira amsar Hajiya Maryam din ba. Sosai abin ya so ran Hajiya Maryam har kuka ta dan bakin ciki. Haka lokaci ya ta tafiya, Hajiya Maryam gyaran yarta take yi ba da wasa ba. Ko kaɗan hargagen Hajiya Umma bai dame ta ba, kuma ta san Diyana farin sani kura ce ta yi lafiya, in suka kai ta bango duk za ta iya maganin su. Diyana ta yi wani kyau na musamman, ta ƙara ƙiba gwanin burgewa. Hajiya Maryam kanta burgewa take yi daga ta sha gyaran. Kayan ɗaki na gani na faɗa na 'ya'yan manya aiji ya yi wa Diyana, inda aka ba su sashi guda ita da Haidar ɗin, wanda ba ai da IG bai ƙawata mata shi ba da kayan alatu. Lefe akwati 36 mami ta haɗo wa Diyana, inda 'yan uwanta suka kawo lefen wanda sosai su Hajiya Maryam da makarrabanta suke yabawa. Kai ta IG ya je da kanshi ya sanar da inna batun auren Diyana, amma bai nuna mata mijin na da wata larura ba. Sosai inna ta yi murna inda ta ce ana tashi tarewar a sanar da ita. Kwana biyu tsakani aka taho da amarya zuwa gidan mijinta. Ta ci kuka har muryarta ta daina fitowa. Aiji ya yi rarrashin duniya ta daina kukan, amma ta ki dainawa. Haka aka tafi da ita zuwa gidan mijin nata. Hajiya Mami da sauran 'yan uwanta su ne suka yi dafifi gurin tarbar amarya Diyana tun daga harabar gidan. Ana fito da ita daga mota, Hajiya Mami ta rungume ta tana mata barka da zuwa. Hajiya Ummu ko ba ita ba, ba mukarramanta ba. Haka gida ya cika ya tambatsa ana ta bushe-bushen algaitu na zuwan Gimbiya Diyana matar Yarima Haidar mai jiran gado. Diyana ko na lallaba cikin alkyabba ta dukar da kanta, kowa sai fatan alkhairi da godiya yake mata. Bata samu kanta ba sai da aka kai.
Kai ta sashin da za su zauna, a nan ta samu ta yi wanka. Ta yi sallah, ta ci abinci. Kannan Hajiya Maryam ne da 'yan uwan mamanta da IG ya gayyato a saurance ba tare da sanin inna ba. Su ne cike da sashin nata, ana ta yaba tsarin gidan da haɗuwarsa. Da la'asar aka kwashe 'yan rakiyar amarya zuwa airport don mai da su gida. Sosai Diyana ta yi kukan rabuwa da su, musamman 'yan kannanta da suka rako ta suma. Rarrashin kanta ta yi ta daina kukan. Ta je ta yi sabon wanka, ta sa doguwar riga jallabiya, ta zagaye ɗan kwalin a kanta. Sosai kyanta ya ƙara fitowa. Wajen ƙarfe 9 na dare Diana duk ta damu rashin ganin Haidar. Ta ji an turo ƙofar falon, an shigo da sallama. Dagowa ta yi da hanzarinta ɗan ganin kowaye. Sadiq ne ya turo Haidar akan keken guragun shi. An shirya shi a cikin shadda na alfarma da ta gaji da haɗuwa. Ba mai kallon shi ya ɗauka yana da wata nakasa in ba ka sani ba. Idanuwansa ɓoye cikin baƙin gilas. Miƙewa tsaye ta yi tana kallon mijin nata cikin tausayi, wani siraran hawaye ne suka gangaro mata fuska. Hannu ta sa ta goge, sannan ta yi wa Sadiq sannu da zuwa. Barka dai anta amarya, ina miki barka da zuwa cikin wannan gida. Ki haƙuri ba a kawo shi da wuri ba, mun tsaya shirya shi ne a tsanake, ina fatan uzuri na ya karɓu, cewar Sadiq yana murmushi. Murmushin ita ma ta yi, sannan ta ce la kar ka damu, ba komai, tun daga shi ai yanzu ka kawo shi. Ta faɗi tana kallon Haidar ɗin da ke zaune yana jin su ba damar ya gansu ko ya yi magana, bare kuma a yi batun ya miƙe ya yi tafiya. Sallama Sadiq ya yi mata, sannan ya ɗan rankwafa sai kunnen Haidar ya ce ranka ya daɗe, ina maka fatan alkhairi, mu kwana lafiya. Gyaɗa masa kai Haidar ya yi alamun ya ji abin da ya ce, amsar ce dai ba za ta samu ba. Kulle ƙofar falon ta yi bayan fitar Sadiq, ta zo ta durƙusa a gaban Haidar ɗin tana kallon shi, son shi da tausayin shi na tsuma zuciyarta. Tun tana daura kukan da ke taso mata har ta gaza daurewar, kawai sai ta rushe da kuka. Cikin kukan take faɗin Allah Haidar babanka ne mai biyayya a gare ka. Allah dan hasken goshin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka tausaya masa, ka bashi lafiya. Ta karasa cikin kuka mai taɓa zuciya. Rinza ido Haidar yayi yana jin sautin kukanta na taɓa zuciyar shi, saboda a duniya ya yarda baya ga iyayensa ba shi da masoyi sama da Diana, tunda ta kaunace shi lokacin da kowa ke gudunsa. Ba shi da buri da ya wuce ranar da zai yi tozali da ita, ya ganta, ya dube ta ido cikin ido, ya shaida mata kalmar kece rayuwa ta Diana. Ba shi da yadda zai yi rarrashe ta, don haka kan shi shiga girgiza masa alamun ta daina kuka. Da sauri Diana ta sa hannu ta share hawayenta, ta miƙe tana faɗin. Ta miƙe tana faɗin na daina, ka yi haƙuri. Murmushi ya yi mata gami da jinjina kai, ita ma bata san lokacin da murmushin ya kubce mata ba. Tura shi ta yi zuwa ɗakin baccinsu, sai da ta kai shi har gefen gadon kusa da filo, sannan ta hau ta kan gadon ta rungumo shi da dukkan ƙarfinta da na zuciyarta. Allah sarki, aiko kanta ya faɗa ya danne ta. Ko da ta dubi fuskar sa murmushi yake yi da hawaye a tare. Hannu ta miƙa tana share masa hawayen, ta ce cikin muryar shagwaɓa ya haƙuri Haidar rana. Na buge ka ne kake kuka ko? Murmushin shine ya yawaita alamar maganar ta bashi dariya. Zama jikinta ta yi sannan ta fara kokawar kwantar da shi ta yadda zai ji daɗi. Da kyar da su goshi ta samu ta jingina bayan shi da fuskar gadon, ta sa masa filo masu taushi guda biyu a bayan ta yadda zai ji daɗi. Duk da AC da ke ɗakin, hakan bai hana Diana yin wani gumi na musamman ba, sai haki take baiwar Allah. Kayan bacci ta ɗauko masa, sannan ta zo ta fara cire masa rigar shaddar. Bayan ta cire ne ta zama dogon wandon, shi ma ya rage daga shi sai gajeren wando da singileti. Kayan ta fara ƙoƙarin sa masa, kai ya shiga girgiza mata. Dakatawa ta tana duban sa don ta gano ko me yake nufi. A hankali ta ce kar in saka maka. Kai ya gyaɗa mata, murmushi ta yi ta ce to ba za a saka ba ango na, ta karasa maganar tana dariya. Toilet ta shiga ta yi wanka, sannan ta dawo ɗakin ta sa doguwar rigar ta iya gwiwa ta bacci, sannan ta fece jikinta da haɗaɗɗun turarukan da momi ta siyo mata. Sosai kamshin ya ratsa zuciyar Haidar. Tana gama ta tunke ƙananan kitson da ke kanta, sannan ta zo kusa da shi ta zauna cikin kulawa ta ce in sauke maka fulan ka kwanta ko hakan yayi maka? Girgiza mata kai ya alamun ta bar shi hakan. Murmushi ta yi ta kashe hasken ɗakin, ta yi masa addu'ar barci, ta tofa masa, ita ma ta tofa, ta ja mishi bargo, ita ma ta kwanta a gefensa. Sosai Diana ta yanki fegi mai girman gaske a wannan dare a zuciyar Haidar. Ta ne ta yi bacci, shi ko ya gaza yi. Yau ga shiga mace a matsayin matarsa, amma ya gaza taɓuka komai don raye da ransu na farko da aure. Sosai yake jin takaicin hakan a zuciyar shi. Diana ko bacci ya yi daɗi don gaba ɗaya ma ta gaji gurin kinkimo shi da ta yi bayan ta har riƙewa yayi. Shi yasa bacci take kashurɓa. Cikin baccin ta murgino jikin shi, kanta bisa ƙirjin shi, tana sauke numfashi a hankali. Saukar numfashin ta a ƙirjin shi sosai yake motsa sha'awar shi, uwa uba ɗinta da ke manne da nashi ƙirjin. Haidar bai taɓa takaicin larurarsa ba irin na wannan dare, ya kokan zuci da fili kowa Diana Ta motsa bobs ɗinta suka sake dangurarsa, bananar suke zillo. Haka har asuba ta yi Diyana ta farka. Toilet ta fara zuwa ta tanadar masa ruwan alwala. Ta gama kenan kuma tsoro da firgici suka bayyana ƙarara a fuskarta. Yanzu ni ta ya zan masa tsarki ni Diyana, na shiga uku, ta tambayi kanta hawaye na biyo idanta. Faɗan momi ne ya faɗo mata, Diyana, karki kuskura ki wulaƙanta shimfiɗar aurenki. Duk ya duk rantsi ki tareraye mijinki, ki so shi, karki kyamace shi. Dan bai da lafiya, karki kuma bari wani ya sa hannunsa a taimaka wa mijinki kan hidimarsa. Nan gaba za ki yi alfahari da hakan, kuma ki rufe sirrin ku, ki ijiye kunya a gefe, ki gyara shimfiɗar aurenki. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.